Abu Khalid ya yi wata magana wadda har idan ka saurare ta tun farko har ƙarshe, kai da kanka zaka cewa da Abu Khalid ya cancanta a yi koyi da shi, domin ni Suleiman Desan Vincent na gamsu da wannan bayani na Abu Khalid. Don haka ɗan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan inda zaka jin bayani na Abu Khalid. Ɗan uwa, idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ka ƙoƙari ka danna mana kalmar abone, daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo muku cikin hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Dan uwa, mu shiga cikin bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar da Najeriya, fatan alkhairi ga shugabanninmu, Allah ya haɗa kan wuri guda. Sunana Abu Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na 'yan Nijar. Ina ma al'umma duka fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana tabba'i lafiya. Al'ummar Nijar, yau zan muku wani bayani, ban so in yi bayanin ba amma saboda muhimmancin shi. Satin da ya gabata akwai wani mai kuɗi a nan Nijar, babban birnin Yamai, ya yi kira na a waya, ya ce mini, Abu Khalid yaro kana ƙoƙari, ka kawo fasfo ɗinka, bana hajin bana an biya maka, ka je ka sabke falali ka dawo. Sai na ce mishi, baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana iri irinka. Sai na ce, baba ina da bayani. Sai ya ce gobe ka zo ƙarfe 9. Na hau taxi na tayi inda yake ofishin shi, biron shi. Na ce mishi, baba wai makkan nan nawa ake taya maka? Ya ce miliyan 3.6 sefa, 3 million 600 mil. Sai na ce mishi, baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma baba na ɗauki hoton ma'aikata ta, na buɗe wurin cin abinci na zamani, mai ba ni da ƙarfi, ba ni da jari in bunƙasa abubuwa. Sai na ce mishi, baba ga hoton wurin da na buɗe ma'aikata, restaurant na buɗe na zamani, wurin cin abinci na zamani. Na ɗauki ma'aikata matasa mutum uku, da ni huɗu muke aiki, amma ba ni da jari, akwai abubuwa da nake buƙata, ba ni da firigo, ban da firish, ban da abin nan. Baba me zai hana miliyan 1.5 a raba ma marayu, a bani miliyan 2 in sayi abubuwan da nake buƙata in bunƙasa jari na, nan da shekara mai zawa in kai ma'aifiyata Makka, daga baya ni sai in tai. Saboda na nemi bashi, wa zai bani bashi in bunƙasa, in sayi kujeru, in siyo tabuloli, in siyo, in gyara wurin, in faɗaɗa shi. Saboda duniya duka ta sani, ana gani bisa réseaux sociaux, mutane daga nesa za su zo wuri na su siya abinci. Na nemi bashi, ba wanda ya taimaka mani. Baba ka taimaka mini ta wannan hanya, ba zuwa Makka ba ne yake da muhimmanci a wurina yanzu. In gina kaina, baiwa in taimaka in dawo ana ce mini Alhaji ban da kokobo. Sai ya ce sai ya yi nazari, har yanzu bai ƙare nazarin ba, bai yi kira na ba. Maimakon ya kira na ya ce mini in baka zuwa Makkan bai yiwa, sai in tura ma'aifiyata. Har yanzu bai kira na. Saboda haka masu kuɗin mu, ku gina matasa. Kiran da zan ku gina matasa. Wanga wuri na yana da muhimmanci, a nan gaba ba ku san matasa nawa zan taimaka ma ba. Saboda haka muhimmancin wuri na in gina kaina shi yake da muhimmanci. Gina kaina shi yake da muhimmanci. Yanzu haka ga nan cikin restaurant kina, wurin cin abincin nawa, ƙarfe 1 na dare ban sabka ba. Kuma ƙohoyi a buɗe suke, duk wanda zai taimaka min da bashi daga baya in biya shi, in faɗaɗa kasuwanci na, hannu a buɗe suke. A baka da Isa Musa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar, fatan alkhairi ga shugabanninmu. Allah ya haɗa kan 'yan Nijar wuri guda. Sannan kuma Allah ya tsare mana shugaban ƙasarmu wanda yake ƙoƙarin ya ga ya kawo canji a Nijar, wato Muhammad Bazoum kenan. Sunana Abu Khalid. A cikin satin da na yi wani bayani wanda matasa wasu suke ganin kamar na yi wawanci, inda wani Alhaji ya biya mini Makka, na ce ba Makka bace take da muhimmanci a gare ni, kasuwanci na in bunƙasa sana'ata. Yau duk ɗan gwagwarmayan da bai da sana'a yi cikin wahala ne yake kullum. To abin da nake so in kwatanta ma wanda suke ganin laifina ne, wanga mutumin wa na farko dai abin da zan ce muku, Makkan nan lokacin ta yana bai ba, dan da Allah ya kira ni ko ba shi ba ga shekara sai na ta dole. Kuma abin da nake so in gaya muku, da na ga babu alamun ya bani kuɗin, na taɓo shi na ce akwai ma'aifiyata a kai ta a madadina, bai kai ta ba. Sannan wanga mutumin na san shi, na san inda yake zama, na sha biyowa wurin shi bisa tsohon moto na, sai ya ɗauki jika 5 ya bani in ce ya ce in sha mai. Bai canza mini moto ba, ha? Bai yi ma takardu na moto na takardu ba, yana yawo babu takardu. Haka kawai ka zo ka biya mini Makka. Wurin ga Restaurant kina na buɗe, na na gwada mai ina buƙatar jari da tabuloli na zamani da firigo, bai taimaka mini ba. Kawai haka zaka biya mini Makka miliyan 3.5. Wani irin rishin hankali ne ya same ni zan tayi Makka in dawo ba ni da kokobo, ba ni da kasuwanci? Matasa za a gina, al'umma ku gina matasa, masu kuɗin mu ku gina matasa. Algeria muna da mutum sama da miliyan 1 'yan Niger. Libya muna da mutum sama da miliyan 1, Cote d'Ivoire muna da mutum sama da miliyan 1, ban da su Benin su Nigeria. Matasan Niger kaso mai ƙarfi suna ƙasashen waje. Niger kuma ni ba Abakali kaɗai nike ba, ni huskan Niger ce, je suis l'image du Niger. Yau matasa in suka ga nayi wani abu na ci gaba, su ma za su zo su gwada wannan abun don su zauna a Niger. Kenan gina ne ya kamata a yi. Kuma wanga mutumin ma kwanaki wani mai mota ya buge ni da gangan, wani lattijo masoyina ya tayi wurin shi ya ce mishi, Alhaji, shugabanmu Abakali yana ƙoƙari, duniya tana kallon shi, yana yawo bisa tsohon moto, kuma makiya zawwa suke da gangan, wani zai bada kwantara a buge shi a hallaka shi. A taimaka a samo mafita, ko da mota ce, ko da ta miliyan 1 ne, ta 700 a siyi. Wallahi ya ce mishi zai duba.
Menene ra'ayinku game da bayanin na Abu Khalid? Muna jiran amsa a cikin comment. Dan uwa, idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana kalmar abone, daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo muku cikin hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin yan uwa. Sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.